Ƙaunar ka alaƙanar Rasulullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Goron Juma'a a wannan tasha tamu mai albarka, SC Press TV, tashar Sayyida Zainabul Kubra alaiha salam. A yau a cikin shirin namu na Goron Juma'a muna yi ma dukkan al'umma barka da Juma'a. Za mu ɗan yi tunatarwa kaɗan ne akan hassada, wanda hassada abu ce wacce take ba ta da kyawu, domin ita hassada tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin ƙirare. Yana da kyau ya zama mu guji hassada, domin duk lokacin da kake yin hassada, so kana yi ma kamar ba kana yi ma wanda yake da abin hassada ba ne, illa kana yin hassada kamar kana yi ma Allah ne, domin wanda kake ma hassada ɗin nan, Allah ta'ala shi ne ya bashi abin da kake mai hassada ɗin, domin Allah shi ne yake bada baiwa ga wanda ya so. To idan ka ji kana baƙin ciki da abin da Allah ya ba wani, to kana faɗa da Allah ne, domin Allah ne ya bashi. Kuma mu sani cewa duk lokacin da kake mutum hassada, to babu abin da zai ƙara mai illa ci gaba da ɗaukaka. Kai kuma da kake hassada ɗin nan, babu abin da zai ƙara maka illa baƙin ciki da ci baya. Kuma wani lokacin da kake ta mai hassadan nan, kana mai hassada, to shi kuma sai Allah ya ta ɗaukaka shi, sai ya zama kawai kai illa ba abin da kake da shi illa baƙin cikin wannan abin da yake da shi. Don haka yana da kyau ya zama mu guji hassada. Idan Allah ta'ala yi ma wani baiwa ne da wani abu wanda kai baka da shi, so ka roƙi Allah ta'ala akan ya baka, domin Allah ya baka. Amma in ka nuna baƙin cikinka da hasadarka da, to sai ya zama kana ta ci baya, shi kuma wanda kake ma hassada ɗin nan zai ta ci gaba ne ta samun ɗaukaka. Da fatan ya zama na Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, ya zama mu guji ma wanda Allah ya ba wata ni'ima, mu guji mai hassada, ya zama mu roƙi Allah ta'ala ne akan mu ma ya ba mu abin da ya ba wancan, domin komai a gurin Allah ta'ala yake. Idan ya zama kai kana ta hassada da baƙin ciki, to sai ya zama kana ta ci baya, kana ta ci baya, shi kuma wancan yana ta samun ɗaukaka. Da fatan Allah ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji. Inda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yi mana afuwa ya gafarta mana. Inda muka yi daidai kuma, Allah ta'ala ya amfane mu gaba ɗaya. Da fatan ya zama da Allah wanda ba su mana subscribing a wannan tasha tamu ba, su mana subscribing, sannan a mana a danna ƙararrawa domin samun duk bidiyoyin da muka ɗora a wannan tasha ɗin. Sannan kuma ya zama an yi sharing ɗin bidiyo ɗin, sannan a yi mana comment inda muka samu kuskure ko inda muka yi daidai, ya zama a riƙa yi mana comment domin a yi mana gyara akan abin da muka yi. A da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu muna ƙaunar ka alaƙanar.